Yara kuke matasa. A biya 'yan kallo muna.
Wurin wa Autan Adamu da shi da Bahagon Alasan.
Yara kuke masu samu. Sai ku za ku na Da yanzu mutum da ƙoƙari ya kallo su so tun kana yaro. Amma wallahi ka ce sai girman ka kai to ka girma ka kushi dan kuma
Dorin kwa ga Dogon Sani can wallahi.
Lokacin da duniya ke yi da gari.
Ya tsada gida ba kowa wallahi. Wallahi ba mayaka yanzu. Wallahi bai da abokin dambe.
Cikin dogo kake shigewa ko da zai wuce yau ba zai same ka ba. Kana ciki ne ko a yau. Amma da nesa ne sai ya yi kan biki kan wallahi. Dama abin da mutum yake tsoro kenan.
Dorin wannan kai an haɗu wallahi.
A sake. Ba ku ba. Ku
Gwada uba ga damban nan an dawo wallahi. Gwada uba Bahagon Alasan shi ma ya fara kafa kenan.
Sai mu jari jari. Bai shi bai wahala. Bara ba sannan tashi da shi sama za ka je yana tashi.
Dambenmu na gaba.
Autan Adamu, autan Bahagon Dage, Bahagon Alasa.
Shagon Alasan Bahago kenan ake duba yanzu.
To kun ji shiru shiru yake.
Na je wajen angon mu na rana ya ce wa na galadi ne. Eh, ce sarkin maroƙa bara a ƙara ma na batir yanzu ga damben wuraren. Sarkadi rauni kare Allah shi kiyaye gobe ga galibi bikin Musa Gwaska. Eh, minayiki baya gwaska, yaro baya gwaska. Uban biki abubuwa su ɗan Katsinawa mai wuyan kafa gwarzon matasa. Bayan na je wurin sarkin Hausawan Afirka ga baki ɗaya, inna lillahi. Eh, da ba abu ne da badame. Targaɗe rauni kare Allah shi kiyaye. Yawwa, kowa yi da kyau zai ga da kyau. Babban amanan mai seliya ya ma barka da kawo wani lahiya. Eh, ga dambe nan, ga dambe nan, ga dambe nan. Targaɗe rauni kare Allah shi kiyaye.
Autan Dage Bahagon
Faɗuwa ya ce wa ɗauki dangana da na tsaye.
Alasan. Dorin wannan kai wallahi sun yi daga amma shi ya same shi.